Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. Wurin ɗakin da Umma Kande take ciki suka nufa tare da kallonta ta window. Ita kuma a lokacin tana faman kyakyata dariya haɗi da susar jikinta. Ganin mutane a wurin windon ne ya saka ta saurin miƙewa tare da cewa, "Yauwa, kun shirya? Ni bara na shirya mu je wurin Boka Sankero." Sai wani gyare-gyare take yi kamar mai shirin fita. Su kuma abin ma dariya ya basu. Wucewa suka yi ba tare da sun biye mata ba. Dawowa gidan Uncle Hassan suka yi, wanda a lokacin har su Baba da Gwaggwala da sun dawo daga immigration office, har an gama komai abunka da kuɗi. Abban Sa'ida kuma washe garin ranar aka yi masa nasa. A ranar da aka kammala masa passport, a ranar su Umman Sa'ida, Sa'ida da Mamman Sadam haɗi da su Baba da Gwaggwaladi suka wuce Kebbi. Sai washe gari Uncle Hassan ya bi su can. Wata ƙwarya ƙwaryar walima aka tanadar wa su Baba da Gwaggwaladi tare da ba su kyautuka masu yawa, wanda har kuka sai da Baba ya yi. Tabbas alkhairi danƙo ne, gashi ta silar taimako ya samu abubuwa da dama wanda bai taɓa tunanin samu a rayuwarsa ba. Sati 2 suka yi sannan suka dawo Kaduna, wanda a lokacin azumi bai fi saura 'yan kwanaki ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana, tun ana kwanaki aka soma satuttuka, sannan aka tafi watanni, wanda har su Umman Sa'ida suka tafi aikin hajji tare da su Baba, Gwaggwaladi da Abban Sa'ida da Mamman Sadam da Sa'ida. Kuma alhamdulillah sun kammala aikin hajjin su cikin nasara da kwanciyar hankali, wanda a can ma sai da aka sha dramar Gwaggwaladi, har Sa'ida a can ta yi mata bidiyon abubuwan dariyar da ta yi. Bayan sallah da kwana 3 suka dawo Najeriya. Sabon Sa'ida, Baba da Gwaggwaladi suka nufo Kaduna, su kuma su Umman Sa'ida, Momin Sadam da kuma Sa'ida suka wuce Kebbi tare da fara shirye-shiryen gagarumin bikin Sa'ida da Sadam. Shi gogon namu ba ma ya ƙasar, duk wannan tafiye-tafiyen da su Umman Sa'ida suke yi sai dai su yi waya da sahibar zuciyarsa, wanda wannan kullum ne babu fashi. A can Kaduna ɓangaren Lovers kuwa, wato Sauban da Maryam har da Kairat, rayuwa na tafiya musu normal, babu matsala sosai. Zamantakewar kowace tsakaninta da mijinta sai a hankali, musamman Sauban da Maryam har yanzu sun kasa zaman lafiya. Kullum su ne rigima tare da faɗace-faɗace. Kusan yanzu Sauban ne ke janta da faɗa, musamman idan ofis bai masa daɗi ba, sai ya sauke fushinsa a kanta. Ita kuma babu haƙuri, kamar zawo haka za ta biye masa su yi ta sa'insa. Duk wannan rigimar baka taɓa jin Sauban da Kairat suna sa'insa saboda ba ta biye masa. Da ya fara janta da faɗa za ta ce masa yayi haƙuri, don ta san neman inda zai sauke fushinsa yake yi. Idan ta ƙi biye masa sai ya koma wurin Maryam, wacce kamar jira take yi. Har yanzu babu alamun ciki a jikin Maryam da Kairat. Dama a baya saboda bai san shi ke da matsalar ba, shi yasa yake tada jijiyoyin wuya. Amma yanzu da ya san matsalar daga wurinsa ne, mukus yayi kamar ruwa ya ci shi. Momin Sama ta daina ɗaga hankalinta akan rashin haihuwar matan nasa, tunda yanzu ta san ba laifinsu ba ne. Addu'a kullum take yi akan Allah ya kawo masa zuri'a masu albarka. A kullum rigimar Sauban da Maryam na matuƙar damun Kairat saboda ba ta son matsalar take afkuwa a tsakaninsu. Ta fi son su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda zaman lafiya zai dawwama a tsakaninsu baki ɗaya. A yau Kairat ta shirya tunkarar Maryam da wannan maganar saboda abin na ci mata tuwo a ƙwarya. Kasancewar yau Saturday tana gida, Maryam ɗin ba tafi inda take bautar ƙasa ba. Da sallama Kairat ta shiga cikin falon nata. Lokacin Maryam na bedroom ta ji sallamar Kairat, da mamaki ta amsa sallamar tare da fitowa. Murmushi Kairat ta sakar wa Maryam ɗin, ita kuma Maryam fuska ba yabo ba fallasa. Haka ta zauna a kujerar da ke kallon wacce Kairat ke zaune. Shiru ɗakin yayi na kusan minti ɗaya, kowa na tunanin zuci. Sai can Kairat ta yi gyaran murya ta ce, "Na san za ki yi mamakin gani na a ɗakin ki saboda ban taɓa shigowa ba. Alkhairi ne ya kawo ni wurin ki Maryam, ba sharri ba." Taɓe baki ta yi tare da cewa, Wai alkhairi ne ya kawo ki wurina? Dama kishiya na bin kishiya da alkhairi ne in ba sharri ba?" Murmushi Kairat ta yi sannan ta ce, "Of course kuwa, domin ba kowace ce take da mummunan hali ba. Maryam, na zo wurin ki ne akan rashin haɗin kan da muke yi a baya. Dan Allah mu daina. Ina so mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallahi Maryam, har a zuciyata, kuma Allah shine shaidata, bana jin daɗin rashin zaman lafiyar da kuke yi ke da Sauban. Ko da kika ga ba ma faɗa, ba wai baya takala na ba ne, sai dai bana biye masa mu yi faɗan ne. Please Maryam, ki fahimce ni, wallahi daga ƙasan zuciyata nake baki wannan shawarar, ba don na cutar da ke ba. Da zuciya ɗaya nake zaune da ke. Ban taso gidanmu na ga iyayena suna bambanta mu ba. Matan mahaifina uku ne, amma wallahi idan kika je gidanmu ba za ki taɓa gane yaran wance da wance ba, domin kowane yaro a gidanmu yakan koma ɗakin ɗayar umman tamu da zama. Ko ni kaina ba a wurin mahaifiyata na taso ba. Zaman su na matuƙar burge ni. Shi yasa na ce me yasa ba za mu daina wannan abin da muke yi ba? Allah na sama na kallo, ko rashin iya girkin da kike yi wallahi damuna yake yi, saboda ni mace ce, sannan kuma ciwon ɗiya mace na ƴa mace ne. Dan Allah ki yi nazari akan kalamaina, ki bi kowanne ki fahimta please." Shiru ɗakin ya kuma yi, babu mai cewa komai, sannan baka jin motsin komai sai ƙarar AC da na fridge. Tun sanda Kairat ta fara magana jikin Maryam yayi Sanyi, domin ita kanta ba ta jin daɗin faɗin da suke yi da Sauban. Ƙarin daɗin haushi ma rashin iya girkin ta na matuƙar damunta. Bata san yadda za ta ɓullo ma wannan al'amarin ba. Kamar yadda Kairat ɗin ta ce, haka ta bi kalamanta dalla-dalla tare da fahimtar komai. Sai can ta dubi Kairat ɗin wacce take zaune, ta yi tagumi ta ce, "Kairat, na yi analysis ɗin kalamanki, sannan na fahimci komai. A da ina miki kallon maƙiyata, amma yanzu ban ga wacce tafi ki zama masoyiya a gare ni ba, saboda gaskiya kike faɗa min. Hakika kin hankaltar da ni abubuwan da ya dace a ce na san su tuni, amma duk da haka lokaci bai ƙure min ba. Insha Allah daga yau zan yi iya ƙoƙari na wurin daina biye wa Sauban idan ya zo da fushinsa. Sannan kuma idan da hali ko za ki iya koya min girki tare da wasu abubuwa na mata. A gaskiya I'm liking them a lot." Murmushin jin daɗi Kairat ta yi ganin ta yarda da warware. Cikin farin ciki ta ce, "You are always welcome, dear. Ko yanzu I'm free idan kina so. Ina godiya sosai da fahimta ta. Ina roƙon Allah da ya dawwamar da farin ciki tare da zaman lafiya a tsakaninmu. Ya kore sharrin shaiɗan a tsakaninmu." Ta ce, "Amin ya rabbi." Cikin farin ciki haka suka doshi kicin ɗin Maryam tare da ɗora girki. Tun daga wannan ranar zaman lafiya ya fara wanzuwa a tsakaninsu. Baka jin sirrin su ko kuma faɗan su. Sauban ma abin mamaki ya bashi, domin idan ya shigo gidan da fushinsa yana so ya sauke a kansu, sai su manna masa hauka. Ga wani shegen haɗin kai wanda yanzu suke yi. Maman Sauban ma ta yi farin cikin da wannan haɗin kan da suke yi a yanzu, tare da addu'ar Allah ya kawo kowaccensu haihuwa tare da yara masu albarka. Bayan wasu watanni Maryam ta fara laulayin ciki mai shegen bada wahala. Yawancin ayyuka Kairat ce take yi saboda zaman Maryam a asibiti kusan sau uku ne. Sauban ya shiga ruɗu saboda rashin lafiyar Maryam. Gashi bikin mai gida Sadam Dauda Gali Mai Nasara ya karatu bai fi sati ɗaya ba. Dole ya haƙura da zuwa Kebbi State saboda rashin lafiyar Maryam ɗin. Dan ma Kairat na matuƙar ƙoƙari akan Maryam ɗin sosai, wanda har iyayen Maryam suka daina jin haushin kishiyar da Sauban ya ƙara wa Maryam saboda ɗawainiyar take yi da ita a asibiti. Su ma da alamu sun ajiye makaman yaƙin sa gefe. A can Kebbi kuwa, tun bayan dawowar su Umman Sa'ida daga aikin hajji suka fara shirye-shiryen biki. Yanzu haka Umman Sa'ida da Sa'ida sun dawo family house da zama. Furniture ɗin Sa'ida a Dubai aka yi order ɗinsu. Wannan aikin kuma sai Hassan na Usaina Madubi Shakallo, wato Uncle Hassan, shine ya ce zai yi wannan a matsayin gudunmawarsa. Ita kuma Dr. Nabila, duk kayan da Sa'ida da Umman Sa'ida za su saka a wurin event ita ce ta ɗinka musu na gani na faɗa a matsayin gudunmawarta. Ƙara gyara family house ɗin aka yi tare da canja wasu abubuwa a gidan. Hall ɗin kansa inda za a yi tarurrukan sai da aka sake gyara shi da ƙara faɗaɗa shi, saboda wannan bikin ba irin sauran bukukuwan da aka yi a baya ba ne, wannan na musamman ne. A ɓangaren Momin Sadam da dangin daɗin Sadam sun yi matuƙar bajinta wurin haɗa lafiyayyen akwati ɗaiɗai har akwatuna dozin biyu. Bacin dukiyar da aka kashe a wurin haɗa lefen irin su gwalagwalai, kayan shafe-shafe, lesussuka da atamfofi da shaddodi da kuma dogayen riguna da ya sauransu. Duk kayan dai babu na talaka, domin bikin auta za a yi. Autan Hajiya Rukayya, matar Alhaji Dauda Gali Mai Nasara. Tun ana saura kwana 6 biki, baki suka fara yin sallama a family house, har 'yan ƙasashen waje waɗanda Saddam yake harkar kasuwanci da su duk sun fara zuwa, wanda hotel guda Saddam ya biya kuɗin ɗakuna har zuwa bayan biki. Ikilima da Jummalo sun zo bikin tare da barin Nusaiba a gida don ta kula da Umma Kande. Baba da Gwaggwaladi da Samairo su ma duk sun zo bikin. Iman aminiyar Sa'ida ita ma ta zo. 'Yan uwa abban Sa'ida ma na ƙauye sun zo Kebbi biki. Jama'ar da suka yi ta tururuwar zuwa bikin nan ba za su kirgu ba, har da mutanen Abuja sun zo, amma banda Fadila wacce har yanzu tana nan tana da kun soyayyar Sadam a cikin zuciyarta. Duk da ta haihu, amma har yanzu tana nan da ƙaunar Sadam a zuciyarta. Programs uku za a yi sai ɗaurin aure, wanda sai bayan ɗaurin aure da kwana ɗaya za su wuce Las Vegas yin honeymoon ɗinsu a can. Tun ana saura kwana 4 biki aka fara events, tun daga dinner, reception, Arabian night duk an yi. Kowa ka gani a hall ɗin nan ya sha kyau, musamman amarya Sa'ida wacce har glowing fatar jikinta ke yi saboda tsabar gyara. Ga wani sanyi mai sanyaya zuciya wanda ke tashi a jikinta. Har Maiduguri aka je aka ɗauko ƙwararriyar mai gyaran jiki da ƙamshi ciki da waje. Tunda su Sa'ida suka dawo daga aikin hajji ta daina fita, saboda a lokacin ne mai gyaran jikin 'yar Maiduguri ta zo, wanda har yanzu bata wuce gida ba. Gyaran jiki ne ake mata ciki da waje, abin da ya sai wanda ya gani. To alhamdulillah an ɗaura aure lafiya, sannan taro ma ya tashi lafiya. Kasancewar har yanzu Maryam jikinta sai a hankali, cikin na wahalar da ita, shi ya hana Sauban zuwa bikin mai gidansa Saddam tare da amaryarsa Sa'ida. Washe gari kuma baƙi na nesa suka fara tafiya gida tare da ɗimbin alkhairai kala-kala. Saddam da Sa'ida a washe garin ranar jirgin su ya tashi zuwa US. Taro ya watse, kowa ya koma gidansa. Umman Sa'ida ma ta kusa dawa Kaduna da zama. Da yake Uncle Hassan yana so ya siya mata gida kusa da shi saboda baya so ta ƙara zama a gidanta na farko. A can Las Vegas haɗaɗɗen birni ne wanda yake a cikin US. Ana yawan samun baƙi masu zuwa yawon shaƙatawa saboda kyawu da haɗuwar garin. Ga wurin ban sha'awa iri-iri, ga Gari ne babba mai ɗauke da manya-manyan benaye masu kyau da tsari. Domin garin ya haɗu kuma yana ɗaya daga cikin garuruwan da ake zuwa yawon buɗe idanu. Ango Sadam da amaryarsa Sa'ida sun isa Las Vegas lafiya ƙalau. Taxi suka ɗauka daga airport zuwa hotel ɗin da Sadam ya kama musu. Tun yana Najeriya ya tsara komai da kuma yadda honeymoon ɗin nasu zai kasance. Ta online ya kama ɗakin na kusan sati 3 saboda yana so su sha amarci yadda ya kamata. Da ƙyar su Momi suka yarda da tafiyar tasu Las Vegas, a cewar su bai dace a cewa shekarun aure ya wani ɗauke ta zuwa wata ƙasa ba, ko ɗakin ta ma ba a kai ta ba, balle 'yan uwa su je ganin ɗaki tare da sa masa albarka. Murtukewa Sadam ya yi akan shi ya riga da ya kammala shirinsa na tafiya, kuma kuɗi ne masu yawa ya biya, don haka Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Amma su a goben za su wuce da yardar Allah. Sun yi sun yi akan ya bari ko nan da sati ɗaya ne, amma ya kafe akan bakansa. Shi gobe zai tafi da matarsa, babu yanda suka iya, dole suka bar shi a washe garin bikin ya wuce da amaryar tasa. A ban hotel wanda ake ji da shi a can Sadam ya kama, bai damu da zunzurutun kuɗin da zai biya wurin kama ɗaki a hotel ɗin ba, domin in dai Sa'idarsa za ta yi farin ciki da hakan to bai da damuwa. Kamar kuwa ya sani, suna isa hotel ɗin Sa'ida ta fara kalle-kalle tana murmushi, kasa haƙuri ta yi ta ce, "A gaskiya mai sadauki, hotel ɗin ya haɗu ƙarshen haɗuwa." Murmushi ya yi tare da riƙo hannunta zuwa cikin hotel ɗin ba tare da ya bata amsa ba. Kai tsaye zuwa wurin receptionist ɗin ya yi tare da yi masa bayani. Nan take ya miƙa masa makullin ɗakin sannan suka wuce. Kasancewar ba wasu kaya suka zo da su ba, ɗan akwati ne ƙarami Sa'ida ta zo da shi wanda ya ƙunshi 'yan kayayyakinta da na Sadam. Domin ya ce mata ba sa buƙatar komai, a can zai siya musu kaya, baya son ganinta da manyan kaya. Ya fi so ya ganta cikin English wears, ya kalli halalinsa san ransa. Ɗakin da Sadam ya kama a last floor yake, lifta suka hau har zuwa last floor ɗin. Kai tsaye namban ɗakin suka duba tare da shiga ciki da sallama. "Wow, ya Rahman, aljannar duniya," cewar Sa'ida tana bin ilahirin ɗakin da kallo. Ashe bata ma yi kallo a waje ba, nan ne asalin inda kallo yake. Ɗakin ya tsaru sosai kamar mutum na gidansa. Self content ne mai ɗauke da ɗaki biyu, wato ciki da falo da kuma ban ɗaki. Sai kuma royal cushions da ke a falon masu kyawun gaske. A falo Sadam ya yada zango, ita kuma Sa'ida uwar ɗaka ta wuce. Zama ta yi akan gadon bayan ta ciro kaya daga cikin akwatin ta saka a cikin cupboard ɗin gadon. Yar wata leda ce Sa'ida ta fito da ita wacce Iman ta bata. Turare ne a ciki mai daɗin ƙamshi. Sannan ta ce mata kar ta sake ta shafa turaren nan idan ba kasancewa za ta yi da mijinta ba, saboda yana da ƙarfi sosai. Ita ma antinta ce wacce ke aure a Maiduguri ta kawo mata, kasancewar bikinta bai fi sati 2 ba. Dama tsakanin bikin Iman da Sa'ida sati 3 ne. Sai drawer ta ajiye kwalbar turaren sannan ta wuce ban ɗaki don ta watsa ruwa ko ta ji daɗin jikinta. Bayan ta fito daga ban ɗakin ne ta ga Sadam ya ajiye manyan ledoji har guda uku a saman gadon. Dagowa ya yi tare da karewa ilahirin jikinta kallo. Ai da sauri ta koma ban ɗakin. Shi abin ma dariya ya so ya bashi. Ya ce, "Kunya ko yarinya, gara ma ki ajiye ta a gefe wallahi, domin ba zan bari ki cutar da ni ba." Falo ya dawo tare da odarin ɗin abinci wanda ya san Sa'ida za ta iya ci. Zama yayi abinsa yana jiranta a falon saboda baya so ya nuna mata maitarsa a fili. Ya fi so sai ta saki jikinta da shi tukunna. Nan ya zauna yana jiran ta fito, ya ji ƙara alamun har abincin da ya odarin ya iso. Miƙewa ya yi tare da karɓar ledojin abincin sannan ya kuma zama. Shiru shiru, babu alamun fitowar Sa'ida. Sai can har ya miƙe zai shiga ya duba ta, sai ga ta ta fito, idanunta a ƙasa, ta kasa ɗagowa ta kalle shi saboda kayan da ke jikinta. Wata arniyar doguwar riga ce wacce ta fito da surar jikinta complete. Kamar ya san measurement ɗinta, a duk cikin kayan da ya siyo wannan ce kaɗai mai hankali, domin sauran ƙananan kaya ne. A lokacin da ta fito daga ban ɗakin bayan ta ji fitarsa, ta yi saurin buɗe kayan don ta saka da sauri kar ya zo ya same ta. Ai tiris ta yi ganin irin kayan da ya siyo mata. A zuciyarta tana cewa, "Amma Sadam, ka kashe ni wallahi, yanzu ka rasa kayan da zaka siyo min sai na karuwai masu fitar da tsiraici waje. Wayyo ni Sa'ida, na shiga uku." Ta kai tsawon mintuna a wurin tana saƙa da warwara. Ita ta ma rasa wani kaya za ta sanya, gashi ya hana ta ɗauko kaya daga Najeriya, ballantana ta yi amfani da su a nan. Ganin ɓata wa kanta lokaci take yi yasa ta yi saurin saka wannan doguwar rigar kafin ya zo ya same ta a haka. A nitse ta tako zuwa inda yake, duk da a lokacin idanunta suna kallon ƙasa, amma jikinta na bata tabbas idanunsa na a kanta ne. Hakan ya ƙara saka ta jin kunyarsa sosai. Shi kuwa tun da ya yi tozali da ita ya tsaya a daskare a wurin yana yaba kyawun da ta yi har ta zo inda yake, idanuwansa kira kanta. Cikin sassanyen murya ta kira sunansa da faɗin, "Ya Sadam." Tuni Sadam ya dawo duniyar da muke. Ashe tun sanda ya tozali da ita ya bar duniyar mu zuwa kogin tunani, yana ayyana abubuwa da dama game da ita a ransa. Sauke nan na ajiyar zuciya yayi, cikin wata irin kasalalliyar murya ya amsa mata da cewa, "Har kin fito, my darling star?" Eh, sil idanunta na kallon ƙasa, ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Sa'ida ta ce, "Dago ki kalli mijinki san ranki mana." Turo baki ta yi tana ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Ba ta yi aune ba ta ji.
Saukar tattausan hannuwansa a jikinta. Lokaci guda ta ji wani irin shock. Ta so cire hannun nasa daga jikinta amma ya ƙi. Hasali ma ƙara matse su yayi, still suna tsaye. Magana Sadam ya fara da cewa, "My darling star, dan Allah ki cire wannan kunyar da kike yi, wallahi cutata take yi, ba za ta bar mu yi honeymoon ɗin yanda ya kamata ba. Tunda kin yi wankan, ni ma bari in je in watsa ruwa sai in fito mu ci abinci, kin ji? Dan na san kina jin yunwa. An jima da daddare sai na siyo miki kazar amarcin ki ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, sai ya saki hannunta tare da wucewa bedroom. Ita kuma ta samu wuri ta zauna tare da kunna TV. Nan da nan ya fito daga ban ɗakin abinka da ɗokin amarya. Mutumin da yake daɗewa a ban ɗaki yau shine shaf shaf ya fito saboda ya ga matarsa. Fitowa ya cikin falon sanye da jallabiya ash color mai sheƙi. Lokacin Sa'ida ta kunna TV tana kallo. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta ci gaba da kallonta. Kai tsaye ya ɗauko abincin da ya yi ordering tare da jawo center table zuwa inda kujerar Sa'ida take. Buɗe abincin yayi yana kallo. Chips ne da plantain sai kuma drinks. Remote ya ɗauka tare da kashe TV ɗin lokaci guda yana cewa, "Madam, yanzu lokacin abinci ne ko?" Matsowa ta yi sannan suka fara cin abincin a tare. Bata wani ci da yawa ba saboda binta da kallon da yake yi. Har ta miƙe za ta wuce sai ya fisgo hannunta. Babu shiri ta dawo ta zauna. Ya ce mata, "Darling star, ki ajiye kunyar nan a gefe. Duk wannan sunne kan da kike yi bana so wallahi. Kuma ki sani duk wayan amarya, ke ma kin san sauran." Kashe mata ido yayi yana shafa gemunsa. Ƙirjin Sa'ida ne ya buga dan ta gane sarai inda zancensa ya dosa. Haka suka ci gaba cin abincin har suka kammala. Ta kwashe komai daga center table ɗin zuwa dustbin sannan ta dawo cikin falon. Shi kuma lokacin yana canja SIM card ɗinsu zuwa na ƙasar. Kusa da shi ta zauna. Bayan ya gama canjawa ita ma ya canja mata nata, sannan ya kira mominsa a waya tare da sanar mata sun isa lafiya. Sun ɗan yi hira don har nasiha ta ƙara yi masa bayan wanda ta yi masa a lokacin suna Najeriya. Kara masa Sa'ida wayar yayi a kunne tare da ce mata mom ce. Murmushi ta yi sannan suka gaisa, ita ma ta yi mata nasiha sosai. Sai mom ta katse kiran. Nan fa Saddam ya yi ta kiran yan uwa da abokanan arziki suna gaggaisawa. A can Najeriya lokacin dare ne, su kuma a nan yamma ne. Sai da ya kira kusan kowa na family sannan daga ƙarshe ya kira Umman Sa'ida. Ita ma kamar momin Saddam ta yi musu nasiha sosai sannan suka yi sallama. Kashe wayoyin yayi tare da miƙa yana salati. Sa'ida ta ce, "Lafiya na ga ka kashe wayoyin?" Ya ce, "Za su takura mana ne da kira. Ni kuma a gaskiya ba na son abin da zai katse mana jin daɗin ma'ana. So shi yasa na kashe wayoyin kawai domin hakan zai fi mana ko, darling star?" Gyaɗa masa kai ta yi. Miƙewa ya tare da cewa, "Lokacin sallar la'asar yayi. Ki zo mu yi alwala sai mu yi sallar matafiya." Miƙa mata hannu yayi, babu musu ta ba da hannun nata tare da miƙewa suka nufi bedroom. Bayan sun kammala sallar ne ya ce mata zai fita ya samo musu muhimman abubuwan da za su buƙata. Ta ce masa a dawo lafiya. Saddam ba shi ya dawo ɗakin su ba sai wurin ƙarfe 9n dare. Gashi ya kashe wayoyin balle ta kira shi ta ji ko lafiya. Ko da ta gaji da zama, kwanciya ta yi a saman three-seater har bacci ya fara ɗaukar ta, sai kuma ta ji ƙarar alarm. Mikewa ta yi zuwa wurin ƙofar tare da tambayar wane ne. Ya amsa mata da cewa shi ne sannan ta buɗe masa ƙofar. Yana shigowa ko zama bai yi ba ta fara masa dare-dare da ƙafa tana cewa cikin shagwaba, "Shine ka tafi ka bar ni ni kaɗai ko? Sai tsoro nake ji." Ya ce, "I'm so sorry, darling star. Wallahi wuraren siyayyan suna da yawa ne. Shi yasa kika ga na yi dare. Fatan dai kin yi sallolinki dan nema na yi a waje." Ta ce, "A wani masallacin?" Ya ce, "Luckily wurin da na je siyo mana kaza akwai masallaci. Kasancewar akwai musulmai a area din sosai." Ta ce, "Allah sarki, sannu da zuwa to." Na ki amsawa. Ke daga dawowa na ko zama ban yi ba kin fara yi min shagwaba kina wani diddare kafafuwa. Ta ce, "I'm so sorry." Wucewa ya ce, "Sai ki zauna mu yi shawarar yadda daren namu zai kasance ko?" Babu musu ta zauna tare tambayar sa, "Har sai an yi shawarar yadda dare zai kasance?" "Of course mana. Yanzu dai ki zaɓa, mu fara sallah ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta ga waɗanda suka yi sabon aure, ko kuma mu fara da kazar?" Ta ce, "Mu fara sallah tukunna mana." "Fine, duk yadda kika ce ba ni da jayayya a kai. Bari na yi alwala sai ki zo ki yi kema ko?" Gyaɗa masa kai ta yi sai ya wuce bedroom ɗin. Ya ɗan ɗauki wasu mintuna sannan ya fito tare da ce mata ta shiga. Miƙewa ta yi zuwa bedroom ɗin. Shi kuma ya ɗauki abubuwan da ya siya zuwa bedroom ɗin. Ko da ta fito har ya shimfiɗa dadduma guda biyu. Jilbab ɗinta ta saka sannan ya ja musu sallah raka'a biyu suka sallame. Addu'o'i ya fara kwararo musu akan neman zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Bayan sun shafa sai ya juyo tare da kama goshinta yana karanto addu'a wanda miji yake yi idan ya yi sabon aure. Bayan wannan sai ya mata tambayoyi akan addininta. A nan mamaki ya cika shi, ashe matarsa malama ce sosai, don har musu suka fara yi saboda tana niyyar ƙure shi. Kazar ya baje musu suka fara ci, dama tana jin yunwa sosai. Ta ci kazar nan sosai wadda ta gasu sosai ba irin gashin Najeriya ba. Bayan sun kammala ne ta miƙe da sauran kazar zuwa fridge ɗin falo. Ko da ta dawo Sadam na ban ɗaki. Da sauri ta shafa wannan turaren da Iman ta bata sannan ta wuce kan ƙarshen gado ta kwanta tare da jawo bargo ta rufe jikinta rufar kanta. Bayan ya Fito ya saka kayan bacci, sannan ya fito falo ya kashe wutar falon, sai ya gyara labulen windows ɗin falon, sannan ya wuce bedroom ɗin tare da kashe wutar ɗakin, ya hau kan gadon tare da jan bargon kamar yadda ta yi. Ita ko tana kwance ƙirjinta banda bugawa babu abin da yake yi, domin tsoron abin da zai je ya dawo take yi. Ilai kuwa tana wannan tunani ta ji Sadam na matsowa kusa da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.